Duniya biyu mabambanta, kashi na biyar. Alhamdulillah, M Shukur marubuciya. Wannan dalili shi yasa nake son shi, yana koya min assignment da komai da ya danganci rayuwa na. He is there, he is just my everything, my best friend, my waye. Shi yasa nake son shi. Abi a littafi da ya gabata cikin kashi na huɗu inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na biyar za mu ci gaba da labari. Ta ɗan yi murmushi, ta ɗau sai kuma ta ɗaura fuska ta ce, "But Abi, yanzu fushi nake da shi, mun ɓata ma da shi." Da sauri Abi da yake tunani, da sauri ya sauraron ta ce, "Me yasa?" Murmushi ta ce, "Bai faɗa mini ba iyayensa sun zo nan." Dariya Abi yayi, ya kama kafaɗar ta, ya sa hannunsa aljihu, ya ciro wani ƙaramin box ya miƙa mata. Ta karɓa ta ce, "Me a ciki, Abi?" Cike da jin daɗi ya ce, "Open it." Buɗewa ta yi, haɗaɗɗen zobe ne na maza mai shegen kyau, golden, ruwan golden. Ta ce, "Wow Abi, this is beautiful." Ya sa ta sa yatsanta tana taɓa ring ɗin. A nitse Abi ya ce, "Engagement zoben ku ne, give it to your Ahmad, ki saka masa a yatsan shi." Ɗago kai ta a hankali ta kalli mahaifinta kamar yadda yake kallon ta, hawaye ne suka zubo. A hankali ta rungume mahaifinta, bubbuga bayanta yake cewa, "Stop crying, you are my everything we that I'm working hard in this rayuwa because of you. If anything happen to you, I will die. Shi yasa na fi so a yi auren ku, ki koma Egypt da mijinki. Ba na son yadda kike zama a hostel ke kaɗai. I know Ahmad will always protect you, he is a good loving boy." Sun daɗe a haka tana manne a jikin shi kafin a kira azahar. Ya sa ta ya sake ta tare da ɗaga ta ya ce, "Mu je ki sallah, a fara shirye-shirye." Gyaɗa masa kai kawai ta ya ɗaga ta suka tafi. Wannan kenan. Suna saukowa falo kuwa daidai lokacin da wata yarinya fara ita ma ta shigo tar da ita, doguwa, sanye take da baƙin doguwar riga, ta ɗaura gyalen rigan a kai ba tare da ta yi rolling ba, ana ganin gashinta. Ga abin da ke hannunta a riƙe da kuma jakan makaranta. Widad na ganin ta ta washe baki, ta yi wajenta da gudu, ta yi kissing ɗinta hagu da dama, sannan ta rungume ta ta ce, "Marhaba Sabiha." Hada ido Sabiha ta yi da Abi wadda ya tsaya yana kallon su. Murmushi ta yi, ta ɗago Widad daga jikinta, ta yi kissing ɗinta a kuma ta ita ma yadda ta yi mata, ta shafi fuskanta. Cikin harshen Larabci ta ce, "Iye Widad, kin ƙara kyau abinki, kin ƙara girma kamar ba ke ba. Ya makaranta?" Gyaɗa mata kai Widad ta yi da murmushi da take mata, sannan ta ce, "Kin yi kyau, Sabiha." Suka ji muryar Um daga sama tana kwala wa Sabiha kira. Hakan yasa a hankali Widad ta sake ta, suka wuce, suka ɗaga kai har da Abi suka kalli Um da ke gaban benin. Dan murmushi ta yi ta ce, "Abu za ta yi mini, I'm so sorry na katse muku hiran da na yi. Bari ta ci abinci sai ta sauko a fara shirye-shiryen da ita." Gyaɗa kai Abi ya yi cike da gamsuwa ya ce, "Haka ne, to wuce ku je ki yi sallah Widad, bara na je masallaci na dawo." Juyawa Widad ta yi kamar yadda mahaifinta ya umarce ta, ta yi ɗakin. Amma ita kuma Sabiha ta gaida Abi, ya amsa cike da fara'a yana mata barka da zuwa, sannan ya wuce ya fita don gabatar da sallah a masallaci. Har ɗaki Sabiha ta bi mahaifiyarta, jakan makarantar na nan ta cire ta ajiye. Ranta a ɓace ta ce, "Um, me yasa baki gaya mini yarinyar nan za ta dawo yau ba?" Kofi Um ta ɗauka ta tiltila mata da madara, sannan ta juyo ta miƙa wa Sabiha ta ce, "Ni ma ubanta bai gaya min ba, kawai dai na ga ana ta saka fulawa ana gyaran gida, na zaci ko yau ma iyayen yaron nan ne za su sake dawowa, ashe ita ce. Shine da safe wai na shirya za mu je mu tarbo yar gaban goshi daga airport." Da fushi Sabiha ta ce, "Shine kika wani zuwa kuma kika je? Ni wallahi ba zan yarda Abi yana treating ɗinki kamar wata 'yar aiki ba. Ni fa 'yar shi ce, ke kuma matar shi ce mai matsayi mai daraja. Ni ba zan yarda ana wulaƙanta min ke ba." Da sauri Um ta ce, "Ke jinan har zai mallaka miki dukiyar shi, zai mallaka mata duk property ɗin shi, komai ya koma naki. Zan iya yin komai. Kin ga daga Widad sai ke, ku kaɗai ne 'ya'yan da ya haifa a gidan nan. Banda haka ke accounting ɗinki ma, accounting ma kike karanta a halin yanzu haka, final exam ɗinki fa kike yi. Ke kika fi cancanta da ki zamo in charge na dukiyoyin shi, ba 'yar shi ba." Dan murmushi Sabiha ta yi, ta miƙa wa mamanta kofin milk ɗin da ta shanye, ta ce, "Ina dai ba yau Widad za ta faɗi ta mutu ba."
Ta ina Abi zai mallaka min dukiyar shi in dai ba yau za ta faɗi ta mutu ba? Murmushi kawai Um ta yi tana ajiye kofin, ta ce, "Leave everything to me. Tashi ki je ki wanka, ki ci abinci, ki sauka ƙasa wajenta. So nake ki yi amfani da ita, hakan zai sa babanta ya ƙara miki wata daraja ta musamman a fadan shi." Ya na fuska Sabiha ta ce, "I can't stand that. I can't stand that girl. I'm so jin wani yanayi of her. Wallahi I wish a ce ni ke da mahaifi mai so na irin Abi. I wish ni nake da abubuwan da za ta mallaka nan." Ta yi magana tana buɗe ɗakinta tana shiga haɗi da mai da ƙofar ta rufe cikin rashin jin daɗi, yayin da Um ta bi bayanta da kallo. Hawaye ne ta ji sun taru mata a ido. Ta rasa me yasa Abi baya son yarinyar ta kamar yadda yake son Widat. Ko me Sabiha take buƙata yana mata, shi ke biya mata kuɗin makaranta, ya ajiye mata motar hawa na musamman, ita kaɗai ake kaiwa duk inda za ta je. Babu abin da Sabiha ta nema ta rasa, kawai dai sun so da ƙaunar da yake yi ma Widat ne baya mata. Shi yasa duk da Sabiha dai a gida take, but bai taɓa jinta kamar Widat ba, baya ma janta a jiki. Ɗaukan tire na madara ta yi ta wuce ta shige kicin ɗin da ke falon da shi ta ajiye. Shirye-shirye aka ci gaba da yi sosai sosai. Abinku da babban gida, ma'aikata ne daban-daban, kowa da aikin shi. Abi dai a zaune a falo kan tattausan kujera yana kallon Widad da take murmushi, dimple ɗinta suna lotsawa duka biyu. Tana kallon hannayenta da ake mata haɗaɗɗen lalle a kai, kowane hannu da wadda ke mata lalle a kai. Ita kuma Sabiha ganin idanun Abba na kansu ne yasa ta fara gyara mata dogon gashinta, tana gyara mishi, gyara mata, tana treatment ɗin. Haka aka gama haɗa mata na gashinta, tana shafawa, tana ba ma Widat labarin yadda take fitsari a jiki da tana yarinya. Widat dariya take kamar cikinta zai kulle. Abi da yana ta murmushi da jin daɗi yana kallon ta deep, ji yake kamar kar ya aurar da ita dan bai san baya jin zai iya rayuwa babu ita. Amma abu ɗaya da yake kwantar masa da hankali in ya tuno da Ahmad ne, tana son Ahmad ɗin, shi kuma Ahmad yana son ta. Dafa kanshi da ya ji an yi ne yasa ya ɗago kanshi, ganin Ama ce da sauri ya tashi ya zaunar da ita. Ta yi kyau sosai. Ta kalli tsakar gidan da yake kallo da murmushi ta ce, "Widat kake kallo ko?" Murmushi ya sake kallon inda Widat ke zaune, ya zuba mata ido da murmushi ya ce, "Amma." Murmushi take, just like her mother. "Widat ɗina is so happy, Ama." Murmushi Ama ɗin ta yi tana kallon Widat da Sabiha ke saka mata gashinta a cikin shower cap, take cewa, "Na san duk inda mahaifiyarta take, she is happy yarta is getting married." Murmushi dukansu suka yi a tare suka ci gaba da kallon su. Gama zana mata lalle aka yi, sannan ta miƙe da murmushi ta fara rawa irin na 'yan matan nan, irin na su Sabiha, irin na 'yan mata su Sabiha. Sabiha na mata tafi inda take jin wani yanayi ba kaɗan ba sosai. Abi ke kallonta da murmushi. Mawaƙan nan ne da suke ƙara rera waƙa, duk wanda zai ganta kuwa sai ya ji kamar ya sace ta ya gudu da ita. She looks so so adorable and sweet and happy. Ta gefen ido Sabiha ta lura har yanzu Abi kallon sa yake, haka yasa ta tashi ita ma ta falar ta shige fili suka fara rawa ita da Widat sosai da sosai. Abi da Amma suke ta dariya. Wurin magariba aka gama raye-raye, aka wanke mata gashinta, aka yi mata gyara sosai tsaf tsaf. Bayan ya sha mayuka ne aka mata packing nashi, aka sa ta je ta yi wanka ta juyo, sannan aka shirya ta cikin wasu kaya 'yan ubansu masu kyau. Long kaftan ne ruwan milk wadda ke ɗauke da stone ta ko'ina, sai shining suke yi kamar na diamond a jiki, mai matuƙar kyau. Bayan an ɗaure mata igiyan ɗin kuwa wajen waist ɗinta ya yi kamar bel ne. Bayan kamar an gama komai, tamkar 'yar Indiya haka ta zamo. Nan aka yafa mata gyalen ɗin bayan an gyara mata gashinta, an yi packing, an saka mata wata sarƙa ta gaban gashin nata, an yi mata makeup mai kyau. Lips ɗin nan nata ya sha jan baki wadda ya ƙara kyau, sannan ita ma ta ƙara ta yi kyau ba kaɗan ba. Kusan sarewa da waƙoƙin nan suka yi, sarewa da waƙoƙi ne ke tashi na welcoming grooms ɗin familin Ahmad ya sa Sabiha ta ce, "Ahmad da familinsa a here." Iye ta Ahmad, kin yi kyau. A kunyace ta lulluɓe fuskanta tana ƙara ɗaure fuska, ita a dole wai Sabiha ta daina tsokanar ta. Sabiha ta yi dariya ta ce, "Ina fatan dai da ke kina nan ɗauke da zoben nan kuwa na sa rana." A hankali ta ce, "Yana wajen Ama."
Gyaɗa mata kai ta yi, sannan ta ce, "To bara na je na gaya ake ciki a wajen." Fita ta yi daga ɗakin ɗin, daga ɗan compound ɗin ta je tana kallon kowa. Iyaye ne ana ta gaishe gaishe da family ɗinsu Ahmad da tasu tawagar, yayin da wani kyakkyawan haɗaɗɗen balaraben gaye yake sanye da wani irin sharwani haɗaɗɗen gaske ruwan milk kaman kalan na Widat, sai fararen kayan da yake jikin shi na traditional Moroccan shoes, haɗaɗɗen takalmi ne shi ma ruwan milk. Fuskan shi yana ƙyalli, baƙin sajin gashin shi da gemun shi na a kwance, da murmushi yake kallon kowa. Kan shi ya kafa wata 'yar ƙaramar hula ruwan milk da ke ɗauke da designing mai kyau. Taɓe baki ta yi ta tsaya daga inda take tana satar kallon shi kamar yau ta fara ganin shi. "Sabiha!" Abi ya kwala mata kira. Da sauri ta waigo, Abi ne da tare da iyayen Ahmad. Da fara'a, kana ganin shi ka san yau cikin farin ciki yake. "Je ki kawo yar uwarki a fara, lokaci na tafiya." Gyaɗawa Abi kai kawai ta yi ta koma ciki. Buɗe ɗaki ta yi ta shiga, ta tarar da Ama na tare da Widat tana ƙara gyara mata fuska. Ganin yadda Ama ke kallon ta ne yasa ta ce, "Abi ya ce a fito da ita ne, amma za a fara." Ɗago Widat kawai ta yi tare da gyara mata zaman gyalen nan, sannan ta kalli Sabiha ta nuna mata farantin da suke ɗauke da jajayen fulawa a ciki, sai kuma akwatin zoben, ta ce, "Ki biyo mu da wannan mu je, Widat." A hankali take tafiya idan tana ƙasa har suka fice daga tsakar gidan ɗin inda waƙoƙin Larabawa ke tashi. Maman Ahmad ne ta yi sauri ta runguma Widad wadda ta kasa ɗauke ido daga kanta. Ta kasa ɗagowa ta kalle ta. Kiss kawai ta mata a kumatu ta ce, "Masha Allah Widat, kin yi kyau." Mahaifin shi ma a haka ya mata kiss a kumatu, sannan amma ta wuce da ita kar can zuwa inda Ahmad ke zaune, wadda nan aka tanada domin zaman amarya da ango. Amma ta zaunar da ita kan kujera gefen Ahmad, ta juyo ta dubi fuskan Ahmad ta ce, "Ɗan saurayi na, kayi kyau fa." Dariya kawai ya ce, "Amma ni fa na gaya miki ba na son ki, jikanki nake so." Dariya ta yi ta yi mai kiss a kumatu ta ce, "To ko ka ki ko ka so dai yaro, soyayyar mu ba fashi." Ta yi magana da dariya ta wuce ta bar su a wajen. Shiru suka yi. Wida ta juyo ta kalle shi, lallai ko duk da dai ta ƙosa ta kalle shi don ta san yayi kyau, jikinta na bata haka. Yana kallon masu yin rawa kaman hankalin shi na wajen, ya ce, "Ta yaya zan fara bawa wacce zuciya ta ke bugawa haƙuri?" Ya ɗan yi shiru ya ce, "Na san Ahmad mai laifi ne, amma dai da a ce Widat za ta ɗan juyo ta kalli Ahmad ko da sau ɗaya ne, da ya samu nutsuwa, saboda zuciyar shi dab take da bugawa." Juyowa ta yi a hankali ta kalle shi, sai da ƙirjin shi ya buga, bai taɓa ganin ta masa kyau irin na yau ba. Kasa daina kallon ta wadda ya sa ta ɗauke idonta da murmushi. Zai yi magana ji muryar Abina ba da izini a kashe waƙa, za su fara ceremony. Wani ne ya zo buɗe taro da addu'a, sannan aka sa Ahmad da Widad suka fito fili domin waƙan da aka zuba aka yi musu. Ana zuba fulawa kafin abokinsa da ke gefen shi ya miƙa masa farantin zobe. Ɗaukan zoben kawai ya buɗe, ya ciro haɗaɗɗen zobe na diamond, ya kalli fuskar Widat kamar yadda take kallon shi, ce, "Ina son ki Widat, and I will love to spend the rest of my life with you. Kin yadda mu yi taking this relationship a step forward ta hanyar engagement?" A hankali ta gyaɗa mai kai. Murmushi yayi kawai ya kamo hannunta a hankali yana kallon fuskanta, ya zura mata zoben a yatsa. Ihu suka ɗauka tare da tafi ana watsa musu fulawa. A hankali da ta juya ta ɗauki zoben nan da ga farantin da Sabiha take riƙe da shi, ta buɗe zoben ta ciro ta kalle shi. Cikin tattausan sweet muryanta ta ce, "Ahmad, you have been the source of my happiness and my joy. In har ban aure ka ba, na zauna a ƙarƙashin igiyar aurenka ba, me na yi achieving a rayuwana? Yes, I love you. I love you also, and I don't have any greater wish da ya wuce a ce na rayu da kai." A hankali ta zura masa zoben nan a yatsun shi, hawaye ya ci ko idanunta, ta juya ta rungume Abi ɗinta da gudu da ke gefe yana kallonta, ta fara kuka. Watsa musu fulawa aka hauyi, Abi na jijjiga ta akan ta yi shiru, Ahmad na kallonta. Widat is so soft, abu kaɗan ke sa ta kuka, kamar ma an ɗaura musu aure yake ji. Ya huta da wannan wutan son nata da ke cin shi, amma ya zai yi? Nan da kwana 7 ta zamo matar shi halak malak. Da ƙyar Abi ya samu ta yi shiru, ya ɗago ta tare da share mata hawayenta. Ya biya damu ba kaɗan ba. Ina ne?
Ko a gaban uban waye ba shi da kunyar nuna wa 'yar shi so. Cike da lallashi da damuwa ya ce, "Me haka kike yi wa kuka kuma? Me kike so ki tayar min da hankali?" Girgiza masa kai ta yi akan ya yi haƙuri. To menene, baki da lafiya ne? Ta girgiza masa kai, ba ta so ta ɗaga mai hankali bare ya sake magana. Ahmad da ya kasa haƙuri ya ɗan matso kusa da su cike da girmamawa ya ce, "A'a Abi, please, can I have a moment with her?" Gyaɗa masa kai kawai yana kallon fuskanta cike da damuwa sai ku je falo na, wataƙila za ta yi shiru ta faɗa maka damuwar ta. Ya gyaɗa wa Abi kai, ya kalli Widad da ke share fuska ya ce, "Mu je." Juyawa ta yi suka ci gaba da tafiya cikin yanayin da suke. Iyayen nan suka bi su da kallo cike da so da ƙauna. Madadin ya je falon Abi, sai ya kai ta wani gefe guda kuwa, wani wuri ne da take so a gidansu. Ya zaunar da ita a hankali kafin ya zauna a gabanta yana kallon yanda take. Hawayenta sun kasa tsayuwa. Cike da damuwa kawai ya ce, "Why are you crying? Na yi tsammani yau ranar farin ciki ne, most happiness day of our lives. We that we have come a long way. We are getting married in 7 days." Shiru yayi yana kallonta. "Menene ne, menene ne?" Shiru yayi yana kallonta, ganin ta kasa daina kuka. A hankali ya ce, "Are you missing your mom?" Dago da jajayen idanunta ta yi ta kalle shi. Duk duniyan nan banda Abi ɗinta, no one understand her like Ahmad. In ta yi kuka ya san kukan me take yi, idan na baƙin ciki ne ya sani, haka idan na murna ne take ya sani. Ganin ta kasa bashi amsa, sai kallon shi kawai take, hawaye yana fitowa. Ya dawo setin inda take zaune, zauna gefenta tare da lankwashe kafa, ya shiru yana kallon sararin samaniya tare da bin taurarin da ke sama da kallo. Cikin lallausan murya ya kira sunanta, "Widat, look up." Yadda ya magana ne yasa ta ɗago kanta ta kalle shi. Ganin yadda yake nuna mata ne yasa ta kalli sama ita ma. Ce, "Kin ga wancan tauraron da yafi kowanne haske?" Shiru tai tana kallon tauraron da yake nuna mata. Yace, "Let's take your mom to be that tauraron. Just trust me, your mom is up there tana kallon ki, and believe me, idan na gaya miki abin da ta fi tsana a duniyan nan shine ta ga hawaye yana fita daga idonki. Banda haka she will be angry with me." Da sauri ta kalle shi, tambayan nan da ya mata kenan. Dan juyawa ya kalle ta, shi ma ya zuba mata kyawawan fararen idanun shi yana kallon fuskanta cike da tsabagen so da ƙauna ce, "I promise a mom ɗinki tun kan ta rasu, I always make you happy. Ba zan taɓa bari ‘yarta ta zub da hawaye ba. Gashi yau kuma I could not keep my promise, sai kuka kike. I'm a bad person. I could not keep my word. I'm a bad person." Yayi magana kamar zai yi kuka yana kallon ƙwayar idonta. A hankali ta girgiza mai kai ta ce, "You are not a bad person. In fact, you are the best human I have ever come across in this world." Ta kai hannunta ta share hawayen da yake zuba, ta kalle shi kamar yadda yake kallon ta, kamar ya tsaga jikin shi yake ya sa ta a ciki ya huta. Tun yana university dan saurayi yake son Wida, tun ranar da abban shi ya zo da shi wajen Abi, da yake Abi da baban shi business suke tare, a lokacin da Wida tana shekara 11. Tun lokacin yake son ta, yana bala'in alfahari da ita. Ya san bata taɓa kallon wani namiji ba, balle wai har ma ta kula samari. Duk da tana da mugun kyau da farin jini, shi kaɗai take so. Ya zauna yana zaman jiranta a rayuwar shi tare da alƙawarin su sai ta gama makaranta za su yi aure. Haka yasa a kwanakin nan ya ji ba zai iya ba, inda ya damu Abba ya zo ya samu Abi a yi maganan saka ranar da biki. Kuma lokacin da ya zo haka, yanzu da ya ganta sai yake ji ba zai iya jiran kwana 7 ɗin ba, kamar a ɗaura auren su yanzu yake ji a ran shi, tamkar za a ƙwace masa ita. "Ahmad." Widat ta kira shi, ganin kamar ya yi nisa a tunani. Ya yi murmushi ya ce, "Widat." Murmushi ta yi ta ce, "Tunanin me kake?" Ya yi shiru yana kallon ta kamar ba zai amsa mata ba. Ya ce, "Ina tunanin ranar da zan zamo ango ne zaki zamo mallaki na." Subhanallah! Ta yi magana da sauri ta tashi za ta gudu saboda kunyan da ta ji. Tunda suke da shi tsawon shekara 10 kenan yanzu, bai taɓa mata maganan banza haka ba. Jarab ta ji ya riƙo hannunta ya tashi tsaye, turo baki tare da ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ni dai ka sake ni." Ba tare da ya sake ta ba ya zo bayan ta ce, "Kin san in kika haifa mini mace, sunan mom ɗinki zan saka mata ko Widat?" A kunyace ta juyo ta rintsa idonta ta wai a dole kunya take ji. Ta kalle shi tana so ta fisge hannunta, ta ce.
Na ji, ni dai ka sake ni na tafi, kaga ana jiran mu ko. Bakinta yake kallo yadda idanuwan take rufe tana masa shagwaɓa. A hankali ya kai bakin shi setin nata, wani abu yana ingiza shi kamar zai mata kiss, sai kuma ya rungume ta tsantsam. A hankali yake cewa, "I love you, I love you so much, Widat. I love you, Widat." Sabiha ta kwala mata kira aka Sabiha da aka turo ne ta kwala mata kira. A tsorace ta buɗe idonta tare da fisge jikinta daga na Ahmad. Bai taɓa rungumar ta ba sai a yau, bata ma sanya aka yi hakan ya faru ba, don abin ya faru in a few seconds. Sakinta kawai ya kalli Sabiha da idonta ƙuru a kansu ya ce, "Baki iya sallama ba ne?" Ta juya tare da watsa mai harara ta ce, "Ba a koya mini ba. Da yake ka kana ɓata wa abi ya dole zaka ce haka." Ta juya ta fice abinta. A tsorace Wida ta juya ta kalle shi za ta yi magana sai ta kasa, sai kuka. Ta ce, "Me yasa ka rungume ni?" Kaga za ta faɗa wa abi ko yana bala'in son ya ga Widar ta ruɗe saboda kyau da take ganin. Murmushi yake ne yasa ta fashe da kuka. Yadda take kuka tana buga ƙafa ne a ƙasa ya ce, "In baki yi shiru ba kama ki zan yi, na yi ta kissing ɗinki har su Abi su zo su gan mu a haka. Kin ga dole su ɗaura mana aure tunda dai sun san na ƙosa." Yayi magana babu ko ɗarɗar a tare da shi. Ta yi shiru ta kasa ci gaba da kuka. Murmushi ya zo ya zaro handkerchief ya miƙa mata ya ce, "Share hawayenki mu tafi." Ta karɓa ta share ta, sai kama hannunta ya riƙe ta suka wuce suka doso ƙasa. Takaitacce kenan cikin littafinmu mai taken Duniya Biyu Mabambanta, wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur. To, a can gida Najeriya ko kafin na rufe kashi na biyar ɗin nan, a garin Abuja tarayya, washe gari ranar biki ko da misalin ƙarfe 9 na safe ya fito a sanye da fararen kaya da t-shirt da farin wando na shadda a jikin shi da slippers. Yana tafiya kuwa kamshi na tashi, yana kallon yadda ma'aikatan suka gama gyara gidan tamkar ba jiya aka yi biki ba. Ɗan gajeren tsaki ya ja ya wuce ya shige flat ɗinsu. Babu kowa a falo sai wasu mata guda biyu da ke sanye da uniform suna aiki na goge-goge bayan sun gama diyar abinci. Gaida shi suka yi amma ko kallon su bai yi ba, ya wuce ya haura direct ɗakin da ya san zai samu momin shi. Ya wuce ya buɗe ƙofa ya knocking. Kan darduma ya ganta, hakan ya sa mai da ƙofar ya rufe, ya shigo ciki ya haura gado ya yi kwanciyar shi tare da limshe ido kamar mai jin bacci ya shiru. Kana gani ka san ya shiga dogon tunani ɗan yaro. Mom ta kira shi tana ninke hijabin jikinta bayan ta tashi daga kan darduma. Ɗago kan shi yayi kalle ta ce, "Morning, Mom." "Morning, ka tashi lafiya? Dama yanzu nake shirin na je na duba ka, ka ci abinci ne?" Ya tsina fuska yayi haɗi da tashi yana zama ba tare da ya amsa ba. Ɗaukan darduman da ta ninke shi ɗin ma ta ajiye ta zauna ta taho gefen shi bakin gado ta kai hannunta kan shi ta shafo tare da cewa, "Ɗan yaro, how do you feel? Yau dai ka yau za ka koma gidan amaryanka." Ya tsina fuska yayi ba tare da ya ce komai ba. Murmushi ta ce, "Mu je dining kai breakfast." Ta yi magana haɗi da tashi ya bi ta suka sauko dining inda ta haɗa masa shayi inda ya sha bai babu laifi. Ya tashi yana feeling strong inda ta zuba masa Irish da sauce. Fork ya ɗauka ya fara ci. Dukansu kawai shiru suka yi. A hankali take taka matakalan nan tun kafin ta sauko take kallon su, barin ma Walid da ko tari bai bata yi ba ta ƙarisa saukowa. Ƙamshin turarenta ne ya musu sallama. Ta ɗaga kai ta kalle ta, ta yi bala'in kyau, tana sanye cikin wata dark brown ɗin atamfa da ruwan milk English was. Ta yi kyau ba kaɗan ba irin hajiyoyin matan nan. Washe baki mom ta yi tare da ajiye cokalin da take cin abinci da shi ta ce, "Ina kwana Adda, kin sauko lafiya?" Gyaɗa mata kai Ammi ta yi still dai looking at the Walid. A hankali ya ɗago kan shi ya kalle ta, suka haɗa ido ya ɗauke kai. Murya can ciki yake cewa, "Good morning, Ammi." "Morning," ta amsa mishi a taƙaice kawai ta wuce ta ja doguwar kujera ta zauna tare da ɗauka remote ta canza tasha zuwa African Magic ta ga ko an fara series ɗin da take kallo na Johnson. Ba don komai take son shirin ba sai don ba da dariya da yake yi. Nigerian series ne fim ɗin. Ajiye fork ɗin Walid ya yi da ya ɗauki tissue ya goge baki. Mom ta ce, "Ba dai ka ƙoshi ba Walid? Ba ka ci komai ba, ga kuma abubuwan nan, don haka ya kamata ka ci. Ga wannan ma da ka sa na zuba maka baka taɓa ba." Ya ce, "Na ƙoshi, thanks, Mom." Ya yi magana haɗi da tashi daga dining ɗin nan yana mai da kujeran ya fito ba tare da ya kalli Ammi ba wadda ta bi shi da kallo. Sai da ya kai ƙofa zai buɗe ta kira shi, "Walid." Ya juyo a hankali ya kalle ta, suka haɗa ido ya ɗauke kai. Tun yana yaro haka yake, idan yana fushi da Ammi baya iya kallon ta sai da Suka gama komai. Ya ɗauke kai kawai kamar ba zai ce mata komai ba. Ita kuma da zaran ya fara mata haka ta san fushi yake da ita. Ganin ya tsaya ne sa ta ce, "Ka zo nan." Ya taka a hankali ya zo gabanta yana kallon tiles, ya ce, "Gane, Amme." Gefe ta nuna masa ta ce, "Zauna a nan." Murmushi mom kawai da ta sake ta take bin su da kallo, tana mamaki ba kaɗan ba. Tana son Walid fa kamar ranta, amma rigimanta ya fi ƙarfinta. Bin shi da ido kawai ta yi daga sama har ƙasa, ba alamun wasa a tattare da ita. Fuskan nan nata a ɗaure ta ce, "Baka da lafiya ne jiya?" Ya juyo ya kalle ta, baki ya buɗe zai magana ta ce, "Idan ka kuskura ka min ƙarya, na rantse ko. I ask a question, me yake damunka? Me ya same ka jiya?" Ta tambaye shi kai tsaye. Shiru ya kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Zazzaɓi ne kawai, na yi amai ne, amma dai na samu sauƙi, na sha magani." Ji Ammi ta ranta ya ɗan ya taɓu, in yayi dubu ya ɓaci, ta ce, "And you don't think it was important to let me know ko? Idan da ban tambaye ka ba ma da ba za ka faɗa mini ba." Shiru ya mata bai ce komai ba. Tsawa ta daka masa cikin fushi ta ce, "I'm talking to you, kayi min shiru. Walid, why did you let me sanar mini?" Cikin fushi shi ma ya ce, "Wai Ammi, dan Allah me yasa kike mini haka ne? Me yasa kike treating na tamkar wani ƙaramin yaro ne, Ammi? Ko ma menene, ai duk wani abin da ya sa min kenan sai na faɗa miki? Yes, I was sick yesterday and I treated myself and I feel much better." Ya yi magana tare da tashi cikin fushi ya hanyar ƙofa. Cikin fushi ta kwala masa kira, "Walid, Walid, son, my son." Juyowa Walid bai yi ba, inda ya buɗe ƙofa ya fice. Cikin fushi ta kalli mom da ke dining ta ce, "Ai dai kina ganin abin da yake yi ko?" Tura plate ɗin nan mom sai ta ce, "Menene ya miki? Gaskiya ya faɗa miki. Kin matsa ma yaron nan, kin hana shi sakat a rayuwa. Kwaf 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 kwakwafin shi da kike bi a lamuransa yana damun shi. Ki mai da shi ciki kawai ki huta. Haba dan Allah, ki bar yaron nan ya sake mana. Kina mai da shi kamar jariri. Ki cire nono ki dinga bashi, shi kenan, tun da haka kike so." Cikin fushi Ammi ta ce, "Ni kike gaya wa haka?" Ita ma cikin fushi, dan dama ta daɗe tana riƙe da Ammi a ranta, ta ce, "Menene dan na faɗa miki gaskiya? Ba gaskiya ba ce? Kin kama kin aurar da yaro ba tare da kin shawarce shi ba ko tambayar ra'ayin shi. Inda wasu yaran ne, an gaya miki za su yarda ne? Wallahi da wasu 'ya'yan ne da za ki ga tijara. Dole ya ta fushi da ke mana." Ta yi magana tana ajiye tissue ɗin nan tunda ta tashi cikin fushi da mamaki kuma da faɗa. Ammi ta ɗaga murya ta ce, "Ni za ku haɗe wa kai ku juya wa baya? Da ni kuke fushi?" Ta yi shiru, sai kuma ta ce, "But na yi abin da ya kamata, na zaɓa masa yarinya don kawai yadda ya kamata. Ai kin ganta ke ma. Ina buƙatar jika. I'm so lonely, I need a jikokin da za su ci sunan mahaifin Walid. Laifi ne idan na zaɓa masa mata? Shine duk kuke fushi da ni daga ke da shi?" Yadda ta yi magana a raunane ne ya sa mom ta ji tausayinta ya kama ta. Ta san yayarta sama da kowa, ta san Walid da weak point ɗin shi. Da zaran yaron nan ya fara fushi da ita har ciwo yake yi. In ta shiga damuwa kamar BP ɗinta zai tashi. Da yake Walid ɗin yana nan kuwa har yanzu abin bai sake shi ba, bai taɓa lura ba ne kawai da shi ne weak point ɗin mahaifiyar shi. Hasali ma kullum gani yake yi maman shi ta tsane shi ne ba kaɗan ba, don ba ta fara'a ko kaɗan. Mom ta fita ta fi ta fara'a nesa ba kusa ba, shi yasa all abokanan shi sun fi sabawa da kuma sakewa da mom akan Amme. A hankali ta juyo ta kalle ta tace, "Adda, baki gane ba ne abin da nake nufi. Na san duk hukuncin da kika yanke akan Walid is for the best, but yanzu ‘'ya'yan yanzu ba haka suke ba. Ni fa Ilham yarinya dai mai kyau ga ilimi, ko makaho idan ya ganta ya san kin zaɓo masa mata, kin darje wa ɗanki. But the question is, ɗan naki yana son ta ne?" A hankali mom ta ce, "A'a." "To ki sauke wannan yanayin ɗin, ki je ki lallaɓi yaron nan. Kin masa aure bai ji daɗi ba, amma a halin yanzu kina masa abubuwan da ba haka ba, kin san dai ba zai ji daɗi ba. Ki solving na wannan problem, Adda, at once for all, please.
Idan ba haka ba, ke zai ba wa kunya idan ya fara wulaƙanta 'yar mutane. Mom na gama magana ta yi sama abinta, bin bayanta da kallo Ammi ta yi har ta ɓace mata daga gani, sannan ta koma ta zauna kan kujera ta buga tagumi. Ta kai minti 20 a haka, sai kuma ta miƙe kamar wacce aka tsikara ta yi waje. Flat ɗin Walid inda ta nufa ta shiga, buɗe ƙofa ta yi, wadda ke zaune yana kunna system ɗin shi ya ɗago. Ganin Ammi ne ya sa miƙe tsaye, mai da ƙofa ta yi ta rufe cike da bala'in masifa ta ce, "Ok, yanzu na zama maƙiyarka ko? Da ni kake fushi, eh? Me na yi maka?" Cikin kulawa irin na exactly ɗa da uwa idan suna faɗa, Walid ya ce, "Ni na ce miki kin min wani abu ne, Ammi? Abinda kika ce na yi daban shine kawai da kuma abinda ni na san ban yi ba. You arranging marriage for me. I did not say a thing. Kin ce na je office, na je ba tare da na yi wani abu ba. To menene kuma wannan ya rage, Ammi?" Ya yi magana haɗi da shiru, idonsa sun yi jajir, kana ganin shi yana ciki ka san yana cikin ɓacin rai. Yadda ta ga yanayin shi ne yasa hankalinta ya tashi. Daurewa kawai ta yi ta ɗora hannunta a ƙirji cikin mugun mamaki ta ce, "Walid, my son." Ya juyo da sauri, jin muryar na rawa ne ya ce, "Ni baki min komai ba, Ammi, ina buƙatar hutu ne." Alhamdulillah, alhamdulillah. A nan zan dakata shi ma, mu je zuwa kashi na gaba.